أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya jagoranci rayukanmu ya tsawaita mana su suka kawo wannan rana mai albarka, ranar Litinin 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1445, wanda kuma ya zama ranar 11 kenan ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala yau ne ranar da zan fara tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan a wannan shekara ta 1445. Kuma insha Allah ta'ala za mu ɗan maimaita wasu ayoyi kafin ayar da za mu tashi insha Allah ta'ala. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya buɗe zukatan mu, abin da muke karantawa Allah ka sa zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Allah muna roƙon ka tausaya mana wannan hidima da muke yi da ɗawainiya, Allah ka karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana ya Ubangiji. Allah kurakurai da ke cikin juna cikin mu muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon ka ya Allah ka buɗe zukatan mu, Allah ka buɗe zukatan mu, ka fahimtar da mu ma'anonin wannan Alƙur'ani. Allah ka cusa su a cikin zukatan mu, ka ba mu ikon yin aiki da shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وأذني في الخطاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ci gaba da kawo mana kissa ta Annabi Dawud alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura mai albarka, suratu Sad. Malaka suma zakara ta'ala mas'alatu an qadaya Dawud ma hasala fihi qata'un islahu li ya'rifa kayfiyatu mudawamati al-khulul idha hasalat. Allah madaukakin sarki ya ambaci wato kissa ko matsala ta hukunci Annabi Dawud da abin da ya faru a cikin sana kuskure domin ya ainihin gyara, don ya san yadda ainihin wato za a gudanar da ainihin shugabanci ko kuma mulki idan matsala ta faru. Sai Allah madaukakin sarki ce masa wahal ajici wahal ataka, shin ko ya zo maka ya Muhammad, ya ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naba'ul khasmi, labarin masu husuma, masu jayayya, masu rigima da juna, ila tasawwurul mihrab, yayin da suka ainihin wato haura wa Annabi Dawuda wato ainihin ta wato ainihin sama Haraba mihrab da mihrab Dauda, wato shine wurin zama Annabi Dauda, ai masjidu shine masallacin sa, haisu mana udkhula alaihi min al-bab, ta yadda ya hana shigo a riƙa shigo masa ta wannan ƙofa, li shaghlihi bil ibada, saboda yana shagaltuwa da ibada, da haka ya kibance wani lokaci da ba a shiga wurinsa. Ai kabarahu, wato labarin sa ya zo maka, wa qissatuhum, da kuma kissansu. Wa qala, sai Allah ce izdakalu ala Dawud, yayin da suka shiga ma Annabi Dawud alaihi salam, yana ganin su, tunda a ka'ida ba a shiga wurin shi a wannan lokaci, kuma ga mutane sun faɗo mishi tun da bai tsammani ba, da haka kuka zai aminu sai firgita, don ya ga abin ya sa ma al'ada. Wanda su ma ƙasar suka ya firgita, kuma suka tausaya mishi, sai sun yayi sun tsorata shi. A kawai suka ce masa la taqaf, kar ka yi tsoro, kwantar da hankalinka. Nahnu khasmani, mu masu husuma ne, ɓangarori biyu da masu husuma. Qila, an ce fariqani, wato jama'a ne guda biyu, ma'ana ɓangarori guda biyu, li yutabiqa ma qablahu min damir jam, dan ya dace da abin da ya gabace shi na jam'i, na lamarin jam'i. Saboda sun ce nahnu, ko su ce sai suka ce khasmani, suka amfani da lamirin mutum biyu, sai wani sai ma khasmani ma'ana fariqani kenan. An gane da kyau? Aw a وقيل wasu malamai suka ce ithnani, yana nan a lamirin shi na mutum biyu, wa damiru bi ma'ana huma, lamirin yana akan ma'anan su, wal qasmu yatluqu ala al-wahid aw aksar. Lafazin kai shi al qasmu din ne ana iya furta shi akan mutum ɗaya ko kuma a furta shi a matsayin yin mutane da yawa. A baga ba'duna ala ba'd, sashin mu ne ya zalunci sashi, sashin mu ne ya zalunci sashi. Fa kun bayyana bil haqqi, abin da ya kawo mu gurinka shi yana so ka mana hukunci na gaskiya. Wala tushrik, amma kake zalunci, shi ka ji kake zalunci. Wahdina ila sawa isra, ma'ana arshidna, shiryar da mu, nuna mana ila sawa isra, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, hanya wadda take wato wata ƙarƙarƙar wadda tsakiyar hanyar da za mu bi har aljanna, wato har asawa, wato hanya wadda take daidai. Wa hadha yadullu ala tahammul Dawud li adha nas, wannan ya nuna yadda Annabi Dawud yake ɗaukar cutar mutane. Ko ba ka ba? A matsayin ka na shugaba, ka keɓance wani lokaci ibada kake ba bacci kake ba, ka ce kar a shigo lokacin, kar ka shigo, kar a karin da ya shigo maka irin wannan lokaci, sai ga wasu sun hauro, amma na yi da tsawa ba da kuma kore su ba. Kuma suna shigowa, kun ga da suka ce musu kwantar da hankalinka, kasmani ba ba kuna araba ne, kuma suka ce musu fa kullum na bi haka wata shiga. Kaga abubuwa guda uku ne. Abu na farko, sun bashi labarin abin da ya faru, suka ce mishi ne nahnu kasmani bara babu na araba ne. Abu na farko, la taqaf, kar ka yi tsoro. Na biyu, labari ne za su ba shi labarin abin da ya kawo su, kasmani baga babu na araba ne, husuma ne muke yi mu, sashin mu ne zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqq, kaga abu na uku kenan, kamar hukunci na gaskiya. Sai kuma suka kafa mai doka, wala tashi dokar kai zalunci. Sai kuma suka yi roƙo, wahdina ila sawa sirat, amma ka shiryar da mu hanya wanda take madaidaiciya wanda za ta kai mu har aljanna. Sai haka wannan kaga dalili ne da ke nuna cewa lallai Annabi da ya haƙuri da cutarwar mutane. Wa hadha yadullu wa adam al-intifa'i intiqam nafsi. Sannan kuma Allah ya nuna cewa Annabi Dauda baya ramuwa dan kai masa abu a zatin sa, mana karan kansa dan ka cutar da shi, baya ramuwa, baya mai da martani. Dan dama mai da martani ai ba ɗabi'ar kamar mutane ne, ramuwan gayya ko. Haythu dakhalu min ghairi idni, ta da sun shigo wurin shi ba tare da izini ba, wanda wannan bai dace ba. Wa wasaihu, kuma suka yi masa wasiya. Wata wasiya suka yi masa? Eh, ne wasiya suka yi masa?
ولا تشدد.
Eh, fa kun bayyana bil haqq wala tushrik. An gani? Wa haddaruhu, sannan kuma suka tsoratar da shi, suka ce masa ne wala tushrik, kar ku zalunci. An gani ko? Wa qabla bayani da'awahuma lahu, kafin ma su yi bayanin abin da ya kawo su, suka mai wasiya, suka musu ne, suka kuma tsoratar da shi. Sauraka sun yi ba da mada'i faƙala, sannan sai ne da awa mai kawo ƙara ya fara magana, ya ce inna haza yake Ne ai ala dini, wato muna akan addini na yake. Lahu 99 na'aja, yana da awaki ne guda 99, yana da awaki guda 99. Shatu min al-ghanam, wato awaki, wato tumakai daga cikin wato ainihin dabbobin ni'ima. Waliya na'ajatun wahida, ma'ana wal hal li na'ajatun wahida, alhalin ne kuma da akuya ƙwaya ɗaya, shi na da nawa? 99. Faqala, sai ce akfilniha, ka bani wannan guda ɗaya in haɗa zama nawa? Shi kuma ba shi kuma zama nashi na ɗari, shi kuma na kuma yana ba ko da amma yanzu a ij'alni kafilha, wato ka sanya ni in zama ni ne ainihin wato wakilin ta yake riƙe da ita, ai mallakni ha, ka mallaka mu ita wannan guda ɗin. Haka ya ce mu da kuma ƙari ba wa azzani, kuma ya dame ya buwaye ni sai ya bashi, ya matsa mu, shine wa azzani bai ya matsa mu kuma a cikin yana sai na bashi, ai aji alza ne matsa mu da zayayya. Walamma sami'a Dawud da'awa, yayin da Annabi Dawud ya ji wannan ƙara, a fa fiha ar-rajul al-qawiy al-bani, a cikin wannan ƙara mutum ne mai ƙarfi kuma mawadaci, kuma gaba yastaqi yastayqiru ala ad-da'if, amma kuma yana neman hukum mai rauni. Wannan san kana na duba ta shi wannan irin zalunci, kai da kake da guda 99, amma kana neman ka raba da guda ɗaya ka haɗa zama 100, shi da hawa guda. Wa ghadiba fillahi, sai fushi fushi don Allah. Wa nasa bin nafsi albashariya, sai ya manta da yadda ran ɗan adam take. An yas'ala al-mudda'i alayhi an sirki da'a, ya tambayi wanda aka yi ƙara a kan shi game da gaskiyar abin da mai ƙara ya ƙara a kai. Fa kama alaihi bi qawli, kai sai hukunci ce.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
A sai Allah da ke sarki mu ci gaba da ba mu bayanin abin da ya faru. Annabi Dauda yana jin an yi haka, ya tashi hukunci, qala, sai ce laqad zalamaka, hakika ya zalunce ka, hakika ya zalunce ka, bi su'ali ma'ajatika ila mi'ajihi, ta yadda kai ne roƙe ka ka bashi wannan guda ɗayan ya haɗa da nashi 99, tambayar ma kai ya zalunce ka, ba wani auren ba, tambayar ma kai cikin take zalunci. Ay yadummuha ila mi'ajihi, domin ya tara ta zuwa ga ainihin awakansa. Sai ce wa inna kathiran min al-khulafa'i, lallai da yawa daga cikin abokan tarayya, ai ashuraka, sun da aka tarayya da su, wa yabghi ba'dhum ala ba'd, da yawan su dama haka ɗabi'ar su take, sashi kan zalunci sashi. Illal ladzina amanu, sai dai suka yi imani, wa amilu salihati, wanda suka kuma suka yi na ƙwarai. Wa qalilun ma hum, ɗan kaɗan ne ƙwarai, ɗan kaɗan ne ƙwarai wanda ba sa zalunci. Ma litaqi qilla, wannan ma ɗin da ya tashi, wa qalilun ma, ɗin ne ƙarancin waɗanda ba sa zalunci. Annabi da ya riga furta wannan bayani da wanda aka ƙara da kuma shi ya yi ƙara da wanda aka yi ƙara, amma ya yi hukunci bisa ran da aka yi ƙara a kan shi. Kaga da ƙa'ida ya kamata ce to kai ka ji abin da ya faɗa gaskiya ne? Kun gane da kyau, za a ba kowa ne haƙƙin shi ne. Daga bayanin wannan za ka fahimci yadda matsalar ta taso. Saboda ƙa'idar shari'a na sarba na cewa ne albayyinatu ala al-mudda'i wa dalil fa ala man ankara. Wanda ya ƙara shi zai kawo shaida, wanda ya musa kuma shi ne zai rantsuwa. To yanzu sai bayanin ɓangare ɗaya ya ji kuma sai zartar da hukunci. Yana gama zartar da hukunci kai sai tunanin sai dawo. Amma me yasa shi ya wannan hukunci? Saboda jin zafin an cuci mai rauni. Kun gane da kyau? Jin zafin an yi ne an cuci mai rauni, haka sai bai tuntuɓi mai ƙarfin haka aka yi ko ba haka aka yi ba. A fatarabbaha Dawudu, sai annabi ya faɗaka nan take, annahu lam yatlub jawab al-mudda'i alayhi, bai sauraron ansan wanda aka ƙara akan shi ba, hatta ya ba alaihi bayyana, har yanzu ya kawo wato ainihin shi da in ankara da'awa, in ya musa wato ainihin ƙarar, aw yake da kai tabbatar sun ya kuma alaihi, sai ya masa hukunci lima da hanahu, saboda abin da ya rikita shi min rafa na rangwame wa rahma da tausayi bil masakin ga ainihin wato miskinai, wa hubbul adl, da kuma son mai adalci, wal intiqamu lillah, da kuma yin mardi rai da martani don Allah. Summa asaba ilayhi fahimahu, sai fahimta shi ta dawo nan take. Nan take kuskure da take ne ya gani cewa ya yi kuskure. Kala ta'ala, sai Allah cewa zanna Dawud, amma ya tabbatar da cewa annama fatannahu, lalle mun jarabce shi. A zanna a nan ba zato ba ne, ya tabbatar da nufin mun jarabce shi. Al-yaqin, an gani azan a nan tufi al-yaqin. Annama fatannahu, lalle mun jarabce shi, aw qa'nahu fi fitna, mun jefa shi a cikin fitna, ai baliya shi ne musifa bi hikmatin, saboda wata abu ya kuma game da ainihin hukuncin da yi. Qila, an ce kamalu ijra'atin lazima fi qadiyya, saboda abubuwan da suke gudana wanda suke lazimci hukunci karara, ya kai da kai akan wani ɓangare. Yana gane haka, fastaghfara rabba, sai ne gafaran ubangijinsa, wa karara raki'an, sai ya faɗi yana mai ruku'u, sajidan, yana mai sujada ga Allah, wa anaba, yana komawa da yana mai da al'amarin zuwa ga Allah, ay raja'a ila Allah, yana komawa zuwa ga Allah, wa taba amma zahara mimma shabahu al-khata, wato ya koma zuwa ga Allah saboda abin da ya bayyana masa na ainihin kuskuren ne. Huna mawdu'u sujud tilawa, a nan ne ake sujudan tilawa al-mashhur, a bisa zance mafi shahara. Wa qila, an ce ba da qawlihi, bayan faɗin Allah madaukakin sarki, fa ghafarna lahu zalika wa inna lahu illa raji'un wa husnul ma'ab. A wannan wurin, wannan sujada da Annabi ya faɗi, wata sujada ce?
Shukur.
Na'am.
Shukur.
Sujud shukur, to ne godiya wurin?
Saboda
Eh, sujudu tauba ne ko sujudu shukur ne?
ai
Na'am. Kai hujjar ka.
Na zan
Mutum yayi da wani kuma wani zan shukur ne.
A'a.
Sujudu shukur ne. To ai da kan shi gane wani gane shi cewa yayi nan take ya gane abin da Allah guda ne ko ba abin da Allah guda ba ne.
Kaga shi ne.
Ba ka da ƙarfi, ba ka da ƙarfi, ba ka da ƙarfi, ba ka da zaratar ƙarfi. Ina ba ta an gane. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata cikin hadisi da ya zo wannan gaba shi ma sai ya faɗi wa Allah sujada. Kun gane ko? Shi yasa a nan ake sujudar tilawa.
Ana kamar ai ba iya nan ba ne, akwai waɗannan sujudin, ai sujudin wanda an ce duk inda ka ga wannan jan layi wannan Yawa, alamar sujuda ne, alamar sujuda ne.
Alamar sujada ce.
An ce kowane wuri ne ka ga wannan, an ce sun samu ka.
Alamar sujada ne, sai akwai azaim, akwai kuma wanda ba azaim ba, akwai manya, akwai ƙananan sujada. Wannan sai ka je malaman qira'a za su koyar da kai wannan. An gane da kyau? To yanzu me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zuwa wannan ayin ne sai faɗi sujada? Me yasa?
Saboda godiya da ni'imar da Allah mishi.
Shi wa?
Shi Annabi Muhammad.
To ai wannan ni'imar Allah ma nan
Yi duk da haka. Na gode maka.
Da kuma ya shi ne.
Saboda yana da baya na Annabi sallallahu
A saboda ya yi koyi shi ne Allah bai ce ya koyi da Annabi Dawud. Ko gani, amma in kana so ku gana ka bi wace ayi wa tilka hujjatuna atina Ibrahima على قومه نقول درجات من يشاء ربك حكيما ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين.
هدينا.
من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
من يشاء.
أولئك الذين هداهم الله
تدي.
فبهداه مقتدي. قال ومن ذريته داود وسليمان. Daga cikin zuriyarsa akwai Dauda, akwai wa? Sulaiman. A ƙarshe kisan da Allah ya ce zalika hudan Allah a ulaika alladhina hadahum Allah, wanda Allah ya shirye da su. Fa bi hudahu Muqtadi, da shirye su ke kuri shi wannan Allah ya shi.
muqtadi.
Allahu akbar.
To kina da da ya faɗi ya su kuma Allah ce ya kuyi.
Shi ya sai.
Su masu faɗi su jira. Kuma yake to ya kuma ni da kai mun Allah ya sa mun dace. Saboda malam yau ya faɗi ya sujjada nan take Allah ce fa ghafarna lahu zalika, sai muka gafarta mishi. Me yasa muka gafarta mishi? Allah ce wa inna lahu indana, lallai shi annabi Dauda a gurin mu la zulfa, yana da kusanci, wa husna ma'ab, sannan kuma yana da mafi kyawun makoma. An gane ko? Yana da ne? Yana da zulfa, yana da kusanci da kuma husna ma'ab da kuma kyakkyawan makoma ya ce a wuri. To wannan kisa da kuka yi da kyau, za ku gane idan Allah za ka shugabanci to dole ka tsaya ka nutsu, domin abubuwa su riƙa tasowa na buƙatar wani bayani kawai zai maka, sai ka fitar bayani shi, sai ka zo bari ka zartar da hukunci kafin ma wani ɓangare da ƙoƙarin ake ƙoƙari a kan shi. Sai ku gane cewa ashe idan wance kowa da kake da shi zai ce maka an mun kaza, sai ka gano shi ko kaza, a'a, sai ka kira su, to ke ne ta abin da kike tsaki kamar yadda to ke kin ji haka ne, ka ce ya ne, to sannan sai ne Sai ne hukunci.
hukunci.
A'a, da gida ba haka ba ne. To ya ne aka yi? Ina ba ta gane kyau da wannan mai bayani wannan yi, sai ka ji gaskiya ta doka a fili, sai ka hukunci ba tare da kana da kowa. Da haka in Allah ya baka jagorancin jama'a, idan waɗansu suka suke complain, misali muka complain akan malam sa, kun gane da kyau ai, saboda gamsuwa da hujjojin da muka kawo da kuma ɗabi'an mu da ta zai cewa mun mutane kirki ne matsala. Saboda haka kana ganin cewa wannan ai magana ba ka yi ƙarya ba, to bari ka hukunta shi.
Ba buƙatar bincike.
Ba buƙatar bincike, kawai ka zartar da hukunci. Idan za ka kawai mishi tun da mun yi complain, mun ƙara ne ko sai a kira wanda ake ƙara a kan shi, sai a karanta mishi to ga abin da mai ƙara ce yake magana a kanka, sai su maimaita kan wani in ka da bayani na ka tabbatar da kuma ne Sai kore.
kore.
To nan kuma in ka kore, to bayan kore mishi biyu. Ina ba ta an gane ko. So abin da idan kun lura wannan kisa tana koyar da kai yadda ake shugabancin al'umma. Ina ba ta an gane da kyau. Domin kai ma a cikin gidanka washi washi gaba washi gaba a cikin gidanka kai ne ko ba ka ne cewa eh ba ka ce ba kullukum ra'in
kullukum mas'ulun
an ra'iyya fa rajulu ra'in fi ahli baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi fal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fata an gane. Ma'ana kowa mai kiwo ne, Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. To haka ana buƙatar kai adalci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-muqsitu inda Allah ala manabir min nur. Masu yin adalci a gurin Allah suna kan wani mimbari na hasken ran tashin kiyama. Suna kan me?
Wani mimbari na haske. Sai ce alladhina ya'diluna fi hukumihim, suna da suke yin hukunci, suke yin adalci a cikin hukuncinsu. Wa ma wallu, haka duk abin da aka jibinta musu aka ba su shugabanci suna yin adalci. Kun gane ko? Ba sa karkata wani ɓangare, suna yin adalci a cikin wannan wanda aka ba su hukunci. Allah ya sa mu dace. Da haka kenan ko a cikin gida lalle ne sai ka zama adali sannan zai zama lafiya. Lalle sai ka zama adali sannan za a samu nutsuwa a cikin gida. Idan ka zama kana zalunta wani ɓangare saboda ɓangaren da kake karkata sun fi ƙarfin, sun fi iya bayani. Akwai wanda za ga shi ne da gaskiya ko ita ce da gaskiya ba ka iya bayani. Saboda haka wancan tun da yar baka ce sai ka karkata zuwa wurin ta, sai ta zama ka kuma faɗa cikin halaka. Da haka akwai buƙatar mu lura da abin da wannan kisa ta koyar da kyau don mu je mu ɗabbaka shi a rayuwar mu na yau da gobe da abubuwan da ake jibinta mana da shugabanci. Allah ba mu ikon saukewa lafiya. Allah ba mu ikon yin adalci a cikin abin da Allah madaukakin sarki jagorantar da mu a kai. Fa ghafarna lahu zalik, sai muka gafarta ma Annabi Dawuda wannan ayi abu da ya faru. Wa inna lahu indana la zulfa, saboda yana da kusanci a wurin mu, wa husna ma'ab, kuma yana da mafi kyawun makoma, yana da kyawun makoma, ai almarji, wato shine makoma fil akhirah, a lahira. Wa zulfa, abin da ake cewa zulfa ziyaratul qurbi, shine ƙarin kusanci. Dama yana da kusanci, amma wannan abin da sai ƙara mishi ne, sai ƙara mai kuma kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uluwud darajat, ko sai ƙara ɗaukaka darajar sa fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa hadha yadullu ala anna qata'uhu, wannan na nuna cewa ala anna qata'uhu, cewa lalle kuskuren sa inna ma huwa fillahi, yayi ne don Allah, walillahi, yayi a cikin al'amarin Allah, walillahi, kuma don Allah, li'annahu ghadiba lahu ta'ala, dan yayi hushi ne dan Allah madaukakin sarki, dan ya ga an zalunci nawa, an zalunci na kasa mai rauni. Shi ne abin da ya fusata shi a yawan nan hukunci. Kaga ba wai ya ga zalunci ba ne, ina fata an gane kyau. Fa taqarraba ila Allah bihi, sai Allah sai ƙara kusanci zuwa ga Allah da wannan. Summa fahima qata, sannan ya fahimci ainihin kuskuren, fataba ila Allah, ya koma zuwa ga Allah, ma'ana ya tuba kenan, fa da zulfa, tuban kuma sai ta ƙara mai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa qurba ila Allah, ya ƙara ya samu wata dama a wajen Allah madaukakin sarki. Wa lidhalika akadat al-kalam bi mu'akkadat al-lafziyya, saboda haka ne ya ƙarfafa wato ainihin ya kawo adat, wato al-mu'akkadat, wato abubuwa na ƙarfafa zance a cikin lafazi, ya kawo su, ya kawo wawul hal, ya kawo jumla ismiyya, sannan ya shigar kuma da inna a ciki, wala mutaqid fiha, inda ya ce wa inna, kaga kawo inna ko lahu indana, ya kawo indana, ya kawo sai kawo la zulfa. An gane to duka wannan suna daga cikin mu'akkadat lafziyya, ma'ana wanda ke ƙarfafa zance, lalle shi tabbas yana da kusanci da mu, kuma yana da kyakkyawan makoma. Aw al-ma'nawiyya min kawnihi lam yazal fi halati hin qata fi zulfa. Wa ma'nawiyya, sannan kuma idan ka juya abu ta ma'ana, lam yazal, shi annabi da kusa da ya kasance fi hin qata, a lokacin da yake cikin wannan kuskure, fi zulfa, a lokacin ma bai bushe yana cikin kusanci ga Allah ne. Al-mawsufa bil anbiya, wanda Allah ya siffanta shi cewa indana wa innahu indana. An gane kenan a lokacin ma yake wannan fushin, yana fushi ne don wa? Don Allah. Al-mudafa ila damir mutakallim, da ya jingina ta zuwa ga damir mutakallim, addalu ala ismi jalala, wanda tana haɗe da ismi jalala, ai indana ma'ana inda Allah kenan, wa wasl marji, da kuma kyakkyawan makoma ila rida Allah, ya zuwa ga samun yardan Allah, Allah ke lam yazal qattu anha, wanda ya bushe ba da ɗaya yana tare da ita. Fa hada dalilun ala anna al-mukhti yutabu, wannan ma dalili ne in ji malam yake da ke nuna cewa lalle ashe mai kuskure ana ba shi lada. Lalle mai kuskure ana ba shi lada idza fahima qat'ahu, idan ya kada uhu, idan ya fahimci ne kuskurensa, wa aslahu, ya gyara kuskuren, bil idrak, ta hanyar ya riski abin da kanshi, ya gyara kuskuren da kanshi, au bi tauba, ko kuma ya gyara kuskuren ta hanyar tuba, idza fata, in lokacin ya riga ya wuce. An gane da kyau, kaga shi da ya gane nan take gyara ko, to da kuma lokacin ya riga ya wuce, sai mutum ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ashe kuskure ana gyara shi ta hanyar biyu. Hanyar farko shine ka gyara kuskuren da kai idan ka gane. Hanyar ta biyu fa, ka tuba ma Allah subhanahu wataala. To shi duka ya yi amfani da wannan damar mulki. Wa yusabu marratan thaniya, sannan ana ba shi lada kuma a karo na biyu, wa yataraqqa bidhalika, sai zama ya hauhawa da haka, ala ma kana alaihi fadlan minhu ta'ala, ya samu abin da ya kasance falala ne na Allah madaukakin sarki, wa rahma, kuma rahama ce ta Allah madaukakin sarki. Haza ma yajibu i'tiqaduhu, Wannan shine abin da ya zama wajibi musulmi ya kudurce akan wannan aya, wa ya kuma su yahu, ya ƙyale dukkan wani abin da ya zo wanda ba wannan ba, Isra'iliyat na Isra'iliyat. Saboda idan kana bibiyar littattafai na tafsirai, za ga Isra'iliya da ake kawowa, abubuwan da ya faru, wato da irin yake da ake ce ana jin da su zuwa ga annabi. Wata wani abun ma an faɗa sai ka kai za a annabin Allah ya haka. Ina fata an gane, kai da kanka za ka kai za a ce annabin Allah ya kaza. Dole Isra'iliya ne. Shi ne ma da ce wannan abu shi abin da ya kamata musulmi ya wajen ya kudurce akan wannan kisa na abin da ya faru tsakanin Annabi Dauda da wancan masu musulma. Allah ya sa mu dace. Wa mimma yadullu ala anna khata Dawud alayhi salam inma huwa kama zakarnahu. Wannan na daga cikin abin da yake nuna cewa lallai kuskuren nan da Annabi Dawud ya yi, inma huwa kama zakarnahu, yana nan kamar da muka ambace shi a qawluhu ta'ala taqiban. Allah madaukakin sarki yayi ƙarin bayani lima hasalat hadhihi al-qadiyya, na abin da ya faru a cikin wannan wato ainihin matsala ko wannan hukunci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى، ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار.
Na sai Allah madaukakin sarki ya ce: ya Dawudu, ya ka Annabi Dawud alaihi salam, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Lalle mun sanya ka khalifa ne kai a bayan kasa. Mun sanya ka ne khalifa ne a bayan kasa, saboda shi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi mulki ga annabtaka. Ina fata an gane da kyau, ga mulki ga annabtaka. Saboda ka daraja ta riga ta kai ƙarshe. Yanzu Allah ka ce ga mulki ga annabtaka, wani irin adalci kake ganin zai, wani irin adalci kake ganin zai gudana ƙarƙashin wannan gwamnati? Kai kanka wani irin adalci ka hararo, wani irin walwala ka hararo mutanen nan samu? So duk abin da za a yi na tsarin gwamnati za a yi daga wahayi daga Allah. In za a yi hukunci kuma ya yi hukunci da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. A tadabbur amran nas, wato ka rinka yin tsari a cikin al'amuran mutane, ka rinka tsarawa kana lura da al'amuran mutane. Kuma idan hukunci ya zo gaban ka, fa hukum bainan nas bil haqq, ka hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, bil adli, da adalci, li anna al ahkam, domin su hukunce hukunce, idza kana mutabiqatan lil shari'a, idan sun kasance sun dace da shari'a ilahiyya, wato shari'ar Allah, idan hukunce hukunce sun dace da shari'ar Allah, intazamat masalihul alam, to maslahar al'umma za ta gyaru, maslahar al'umma zai zama cikin tsari. Ina fata an gane da kyau. Sau ashe ka ga matsalar ko duk wani ƙasar da ka gani a Najeriya matsalar shari'a ne fa. Wallahi tallahi matsalar shari'a ne. Duk wannan kicin da kaji ana yi matsalar shari'a ne. Tsira mu Najeriya ba mu jami'u Najeriya Allah ya rubuce mu ina cikin musifa ga game da shari'a. Saboda idan kuna bibiyan abubuwan da ke faruwa, za ga mutum ya zo ya kashe mutum, amma ya je kwana sati ɗaya biyu ya dawo, barawa akwai kuma shekarar 5 gidan yari. Ɗaya shi kisan kai yi, amma sati 2 ya dawo. Amma shi akwai ya sata shi kuma shekarar 2 gidan yari.
Hukuncin ana ga marigata ne.
To kaga tsantsan yahudanci ke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da wata mata Makhzumiyya ta yi sata, ba Quraishi ya ce, Quraishawa suka haɗa kai suka ce za a yi manzo Allah fa zartar da hukunci, za a yanke mata hannu. Ya za a yi a ce ba Quraishi an yanke mata hannu? Ya kamata a tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nemi shi alfarma, ko nawa ne za su biya, a canja hukuncin, bai zama da ba yanke hannu ba.
So kar abin shafi.
Saboda duk wanda ya ga da yankakken hannu, kaga zai shafi jinsin su gaba ɗaya. A tunanin irin nasu suka tashi aka yi mitin, aka zartar za a je a samu manzon Allah sallama a roƙe shi wannan hukunci, suna so a yanke musu diya ko da za su biya.
Sai aka rasa to wane ne kuma ya tunkari manzo Allah da wannan magana. Sai suka ce abin da ya kamata shi ne Zaidu, a Usama bin Zaid shi ya kamata a tura. Sai suka tura Usama dan Zaid ya tafi gurin manzo Allah, saboda shi hibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na ƙaunar shi sosai. Suka je kuma aka duba hikima da aka yi tura, sai aka tura wanda annabi ana ganin da zai je da wani abu a wajen annabi da rasa ba. Da ya je yi ma annabi bayani, Qurayshawa sun yi ga matsayin da suka ɗauka ya Rasulullah, ga alfarman da suke nema. Nan take sai ga idan manzo Allah sallama ya kada, hankalin manzo Allah ya tashi, idan sai ya ja nan take. Manzo Allah sallama kai sai ya hau minbari nan take, sai kama khutba. Bayan khutbatul haja sai ya ce musu, to shi ma nan tukuna ya kalle shi, ya ce a tashfa'u fi hadd min hududillah, a tashfa'u fi hadd min hududillah, kai ne za ka zo kai dolin wata doka daga cikin dokokin Allah? Yanzu kai taurin zuciyarka ya kai Allah ce a yi, ka zo ka ce a canza? Zai ce sai ne kamar mutsi saboda kunyar damuwa.
Shi ma mata kan shi.
An bi ta kan shi. Wanda ya hau bari ya huɗu ba mai zafi yadda cikin hudubar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Yahudawa ɗabi'an su kenan, idza saraka fihim ad-da'ifa aqamu alayhi al-hadd, idan mai rauni ya sata a cikin su sai a hukunta shi. Wa idza saraka fihim sharifu tarakuhu, shine daraja biyu sata sai gare shi. Sai ce wailullah, na rantsi da Allah, law anna Fatimata binti Muhammadin saraqat, da a ce Fatima ɗan Annabi Muhammad za ta sata, la qata'tu yadaha, sai na yanke mata hannu. Amma yanzu duk laifin da mutum yayi, in da an riga ji shari'a, to sai da Allah.
Akaram kallah. Wancan huɗu da ran Juma'a ne?
Ba Juma'a ba ce.
Ita dama huɗu ana kowa Juma'a.
Idan matsala ta faru mun da a hannun mai ba faɗakar da mutane ba sai Juma'a ba. Na ba ka kira kira kake bibiyar rayuwar manzo Allah kana kallo, yanzu nan aka yi wani abu ba wani birin take Allah sallama sai hawan bari huɗu ba tsawatar, saboda saƙon zai tafi nan take. Ina fata an gane da kyau. To saboda haka wannan matsalar shari'a ce muke fama da shi a wannan ƙasar, saboda duk laifin da kai inda ka da kuɗi ka ɗauki lauya ka maka ma yawan kuɗi je ma ka ga alƙalai, ai ka aga wani, aga wani, aga wani, shikenan magana ta ci ce. Ko ruwan Allah wata shekara ya masarar shi shekarar ta wuce sai da masarar shi take kusan haka ya ga mata ɗawainiya, an yi ban ƙasa, wani kula ta sa shanu shi ne mai masara ya ce ta cikin dare aka kama shi kuma a gane cewa shi ne an yi ƙarin shi. Rigimar ta tafi kotu, sai zai ga alƙali, sai ya je ba shi 5,000, sai ce nawa ka kawo shi? 5,000 ce 5,000, 5,000 ya ce. Ce wallahi tallahi abokan shari'a ga abin da suka kawo 50,000, kuma yau zan yanke shari'a ne yau. Kawai saboda haka ko ka haƙura ko ka ɗauka ƙara, duk wanda ka zaɓa ya amma yau zan yanke wannan shari'a. Dubu su kawo dubu suka kawo 5,000.
Kuma shi ke da gaskiya?
Eh?
Shi ke da
Shi ne wani gaskiya.
Abokan shari'anka su kawo mun dubu suka kawo mun 5,000, wallahi tallahi yau zan yanke shari'a nan yau, kuma kana da zaɓi, ko kai ƙara ko ka ɗan ƙara ko ka haƙuri, amma zai ga wannan hukunci kuma ran nan aka yanke hukunci kuma aka kori shari'a. Na wata ne da ya ce to Allah ya sai ce to ya kuma ka duk da kuma ka je kai shi bari.
Ba damuwa.
Ranar Juma'a ba wani
Eh.
dan a zalunce ni.
Allah shi ne wannan matsalar na shari'a, tunda akwai lauyoyin da su aikin su kenan kawai suna jiran kota kwanan ne. Idan baka da gaskiya, tsadar shari'an ka daban ne. Za ka ga da zai ce ga yawan gaskiya, ka ga mishi gaskiya, ya ce to ka ga baka da gaskiya, wannan kisan naka za ci kuɗi. Saboda haka yi ma caji mai kyau, za ka ta an gane da kyau. Ya zo kuma abin da ya caja shi ma ya je ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan, sai Allah ya ta magana gaba ɗaya.
To shi yasa kun ga malai ce idan shari'a, idan ya zama li'annal ahkam, domin su hukunce hukunce, idza kana mutabiqatun li shari'a, idan sun dace da shari'a al-ilahiyya, idan sun dace da shari'ar Allah, intazamat masalihul alam, to maslahar al'umma zai zama a cikin tsari, saboda tunda kowa da ne taka za a taka shi. Shi Allah ya shar'anta ko kisasi don rayuwa ce, wala kun fil qisasi hayatu, wanda ya kashe a kashe shi. Na ba ta an gane ko. Saboda ai yanzu idan mutum ya kashe ga an kashe wani, gobe gobe mutum da burin zai kashe shi sai ba. Amma kuna kallon irin kisan da ake a wannan ƙasar tamu, inda ba doka ba komai, sai dai kawai duk da aka kashe kawai sai dai ranar juma'a, sai dai ranar juma'a shari'a. Shi yasa kuke gani su kansu ko shugabanni ba su da garanti, don kowa yana da abokan gaba da suka samu sa'a shi, shi ma za su haɗe shi. Ba wani wanda ya kuɓuta, na rantsa muku da Allah. Duk wanda ya shiga wani kwana, kuna ganin suna yarda saboda su kaɗai. Ina ce mutum da sai da jami'an tsaro, sai ya biyo ayari, sai ya shigo cikin jama'a. Eh, saboda ya tabbatar da cewa akwai wanda ya sami shi a wuri zai yi, wala zai haɗe shi, wala zai haɗe shi, tunda kowa ya haɗe shi ba kunu. To ashe kaga kuskure ne ya zama hukunce hukunce ana bi masa zuciya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ne shi ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi tale fa hukum bainan nas bil haqq. Ne doka ta gaba, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, kar ka bi son zuciya. Ina fata an gane. Saboda haka mara ce wata sa'at abwabul khair, idan shari'a ya zama an gudanar da hukunce hukunce a bisa shari'ar Allah, to ƙofofin alkhairi kuma za su buɗu. Allah zai buɗe wa mutane ƙofofin alheri, Allah zai buɗe wa mutane ƙofofin alheri. Wa idza kanat al-ahkam ala wafqi al-ahwiya, idan kuma ya zama hukunce hukunce sun dace da son zuciya ne, wa tahsilu maqasid al-anfus, ya zama kuma ta dace da wato ainihin manufofin rai ne kai, manufofin zuciya ne kai, afda ila takhrib al'alam, wannan yana kai zuwa ga rushewar al'umma. Wannan yana kai zuwa ga ne zuwa ga rushewar al'umma, sai zama kowa ya rasa a wato inda zai sa gaba, domin baka da garanti a rayuwarka, baka da garanti a dukiyarka, baka da garanti na tsaron iyalanka. Sai haka al'umma ƙarin ta zama ya rushe gaba ɗaya. Wata wa wuqu'i haraj fihi, sannan za a samu aukuwan yaƙe-yaƙe a cikin al'ummar, wal marad fil khalqi, da kuma ainihin wato zalunci a cikin halitta, wannan zalunci, wannan zalunci, tun da ba ko wa zalika yaqdi ila al halak, wannan kuma zai kai mutane zuwa ga halaka, zalika al Hakim, saboda wancan hukunci, saboda ya sa mai ya sa son zuciya. Wa huwa qawluhu ta'ala, shi ne faɗin Allah madaukakin sarki, wala tattabi'il hawa, kar kai son zuciya. Sai sa duk idan ya zama shari'a, ya zama son zuciya ya shiga cikin shari'a, alƙalai sun koma son zuciya, gwamnatoci sun koma son zuciya, ya zama kowa na bin son zuciya shi, shi ke nan al'amarin ƙasa ko zai rikici, al'amarin ƙasa sai rikici. Kuna kallo yanzu mutum zai iya kashe mutane da yawa, amma idan aka kamo shi aka ce a kashe shi, sai Umar ko su tashi ba za a kashe shi zai da yanci.
Saura ba.
Su waɗanda aka kashe ba su da yawa, amma shi yanzu saboda ɗan ta'adda ne aka su ba shi kariya, a kawo rawi, a kawo kaza, a kawo kaza, dole dole sai an tashi. To su waɗancan da aka kashe su mutane ne? Su ba ɗan adam ba ne? Tunda sun mutu su ba mai kare su, shi kenan shi ne sa ta ba banza? Sai yana sai dai wani juma'a?
Na?
Sai haka sauran juma'a a wallahi sai an yi ta wannan shari'a. A sai an yi wannan shari'a, wallahi ba ci banza ba. Wallahi sai an yi wannan shari'a. Saboda haka kun ga wala tattabi'a, kada ka bi son zuciya. Me yasa? Ai hawan nafs, wato shine son zuciya, wa huwa ghadabu fi ghairi mahalli ghadabi, shine mutum ya fushi ba a inda ya kamata ya fushi ba, wa rida fi ghairi mahallihi, ko kuma mutum ya yarda ba a inda ya kamata ya yarda ba. Ina ba ta gani yarda ba akwai inda za a zo ba ka yarda dan ka sanar cuce ki. Ina ba ta gani a zo a yi dukkan abin da a haɗa kai, duk wanda za a haɗa kai, amma kai ka san me manufar a cutar da kai, sai ka yarda. Ina fata an gane. Saboda haka idan mutum ya yarda a inda bai kamata ya yarda ba, ya yi fushi a inda bai kamata ya fushi ba, sai zuciya ya shiga kenan. Fa yudillaka an sabilillah, idan kuma son zuciya zai raba ka da hanyar Allah, zai ɓatar da kai daga hanyar Allah. Ai shari'atu shine hanyar shari'ar Allah. Innal ladina yudilluna an sabilillah, lalle wanda suke ɓacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai raɗaɗi mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka bari na ran, saboda abin da suka manta da shi na ranar tashin kiyama. Ko kuma bima nasu yawmal hisab, Abi ma tarakul amala min yawm hisab, saboda sun bar yin aiki da ranar hisabi. An gano? Saboda sun bar yin aiki da ranar hisabi. Bi nisyanihim, saboda ainihin mantuwansu, ai bi tarkihim shari'a, saboda sun bar shari'a bima anzalallah, da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Idan kun lura wannan kissa ko wannan aya da kyau, lallai saƙon da take isarwa kai tsaye ya kamata duk wani shugaba da aka samu dama ka karanta masa wannan aya. Duk wani shugaba da ka samu daman gaya mishi wannan saƙon, ka gaya mishi Allah ya ce ma Daudu, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqqi wa la tattabi' hawa fayudillaka an sabilillah. Galibin shugabanni ɗan siyasa, galibin shugabanni masu mulki, galibin masu kuɗi wanda suka yi ƙwaƙwalwa, ba wanda isa ya gaya musu gaskiya. Duk wanda ke tare da su, wallahi tallahi ɗan maula ne.
Akwai masu taurin kai ma.
Wallahi tallahi ɗaiɗai ku ne wanda suke iya tsayawa su gaya musu gaskiya. Shi yasa Allah ta yake cewa afdalul jihad kalimatul haqqi inda sultanul ja'ir. Mafificin jihadi shine ka samu wani azzalimin shugaban mai taurin bala'i ta kadari ka gaya mai gaskiya.
Mutakabbiri.
Eh, ka gaya mai gaskiya, ka tarmo shi ka gaya gaskiya. Saboda galibi akwai wanda muka je mana tattauna da shi, wallahi ya ce shekarar sa 4 akan wannan kujerar, tun da ya hau bai taɓa samun wanda suka gaya mishi magana irin wannan kalmomin da gaya mishi. Akwai wani babban ne a cikin ƙasar nan da muka samu dama muna tattaunawa da shi, nake ba shi shawarar, nake mai sai ya ce mun kuka ya kama yi da ce mun wallahi rabban da a samu wanda zai gaya mishi irin wannan kalmar cika kashi na rai. Kuma kullum idan ka je faɗin shi sai ka bi layi, sai ka bi layi kafin ka shi sai kullum.
Kowa buƙatar shi ke zuwa.
Wallahi tallahi ko buƙatar shi ke kawo shi. Ce duk wannan malaman da kake gani suna zuwa da rawani, ce wallahi tallahi kowa zai buƙatar su ci. Ka gani? Saboda haka duk lokacin da ka samu dama ka tsaya ga musu gaskiya, to ce in za ka ga musu gaskiya kuma to kai kuma sai baka neman kowa a wurin su. Saboda ko sun yi za su baka kana ga musu gaskiya ba su baka ba. Ko ya niyyar baka kana zuwa ga mai gaskiya ba ba. Don su mutane fiye su ba su san gaskiya. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Hakika mun zo muku da gaskiya ne, amma mafi yawan ku ba ku san gaskiya. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, wannan ku ba ku san gaskiya. Saboda haka duk shugaban da ka samu dama ka isa ne da wannan saƙon, son zuciya shi ke lalata al'amarin su, mutum ya zo kuma shi da kanshi daga baya yana so ya gyara kuskuren kuma dama ta kwashe mishi. Haka alƙalan, saboda tushen sharri su ne alƙalai, tushen sharri ke. Tushen sharri su ne alƙalai.
Su ne matsalan ƙasar nan.
Su ne, saboda me? Saboda shi alƙali idan ya hukunci, na fata an gane da kyau, saboda dalilan su na shari'a hatta a constitution ɗin za su yi abin da ya dace. To amma in wanda ya zo shari'a yana ba cikin shari'a za a kula da shi ga wata shari'a mun ta zo, aka rawa kallon wannan shari'a wallahi wannan yaron mu shi ke nan ka ga wannan.
Iyakan abin da gano kenan.
Shi ke nan fa wannan yaron wane wane ya ce an ce kes ɗin shi na gaban mai to yaron mu ne shi ke
La ilaha illallah.
An gama shari'a kenan. An gama shari'a kenan. Tsigaran zuwa kuma ne ƙasa ke. Saka ko wanda zai tsaya a kamanta tsakanin alƙalan, in dai zai kamanta abin da ya dace, to rayuwar shi ma kuma tana cikin barazana. Saka idan aka gyara ɓangaren shari'a, to shi kenan kuma ne tafi normal, saboda ka'idar shi ne a adalci, duk wanda ya kawai a yi masa, to kowa zai rayu cikin yanci, rayu cikin sauƙi da walwala. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Za mu ƙarasa ayan nan ne ko lokaci yayi?
To. Wa ma khalaqna as-samaa barun fasbarun. Wa ma khalaqna as-samaa, Allah ce ban halicci sama ba, ba halicci sama ba, wal ard da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su ba irin saboda banna, saboda wasa, ban ya kare a amatan saboda wasa ba halicci su nan wasa ba, wa biduni nizamin, da kuma mu halicce su ba bisa tsari ba, wala magza, ba ko ba manufa ba ne. Mun halicce su da manufa ko mun halicce su da tsari. Zalika, wannan halittar ai khalqu ma zukira, halitta abin da ya gabata na sammai da ƙasai, bila nizami, ba tare da tsari ba, zannan da zina kafaru, zaton kafirai ne kawai. Zaton waye? Zaton kafirai ne. Kaga wannan saman ka ce an yi ta ba tsari ko an yi ta ba manufa, kawai ka rayu a banza ne ka tafi a wofi kawai, shi kenan kai kawai. Eh, Na mutu na haya kawai wa bai gudu kura da a min ahli Makka, wato kafiran da mutanen Makka wa gairin da wani su fa wailul lil ladina kafaru minan nar, narkon azaba ya tabbata, ko azaban wuta ya tabbata ga wanda suka kafirta. Shi yasa idan kun duba cikin wata sura ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina. Ba mu hadisa mai da kasirin wasa ba. Kar ka taɓa tunanin Allah ya halicce su don wasa ne. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Shin kuna zaton ku kanku mun halicce ku don wasa ne? Ba don wasa muka halicce ku ba. Shi yasa cikin addu'o'in da mutanen kirki suke yi, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, in suka kalli sammai da ƙasai suka yi tunanin halittar su da girman da suke da shi da irin ni'ima da Allah ya nuna ɗan adam ne ya halitta mai ƙasa da sama, halittar sama da ƙasa kana rayuwa cikin sauƙi da walwala, wannan ni'ima ce. Suna cewa rabbana ma khalaqta haza batila, ya Ubangiji baka halicci wannan dan wasa ba, ba dan wasa ba ne Allah ya halicci wannan da manufa, wallahi da manufa. Ina fata an gane to manufar shine kai ka tsaya ka bauta wa Allah shi kaɗai.
Fi sabilillah.
Ka ga idan baka bauta wa Allah shi kaɗai ba, to ka samu matsala. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke cewa wata aya, wa ma khalaqna samaa wal arda wa bainahuma la'ibina law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna. Inda dan wasa ne an musan da za mu riƙa, lattakhadnahu min ladunna, mun riƙe kayan wasa a can dan wurin mu, a wurin mu. Haka Allah madaukakin sarki bai halicci wannan sama da ƙasa dan wasa ba. Allah ya san mai da ƙasai domin su zama aya cikin ayoyin Allah, don su zama wato ainihin rahama ga bayin Allah. Saboda haka su kuma bayin Allah ya kamata hankalin su ya koma su rinka kallon waɗannan halittun a matsayin ibara, ma'ana abin lura. Kai da ka kalli sama da ƙasa, kai ka san akwai tsari mai kyau a ciki. Kuma sannan idan ka kalle su, kai ka san ba a yi su ba manufa ba. Ka kalli halittar ka gani, kai kanka da ganin halittar ka da yadda kake motsawa kake tashi, ka san da manufar halittar ka. Allah ba ya halicce ka haka kawai a banza ba ne. Kuma wannan manufar idan ka jahilce ta, to ka samu matsala duniya da lahira. Saboda haka manufar halittar shine ka tsaya ka kaɗaita Allah ya madaukakin sarki da bauta. Shi yasa duk abin da ba za ka rayu ba sai da shi, to shi ya fi kuma sauƙi. Duk abin da ba za ka iya rayuwa sai da shi, wallahi tallahi shi a hali Allah ya ba da shi. Kaga mutum ba zai iya rayuwa sai da iska. Ko? Nawa kake biya? Na?
Ko naira.
Wannan horo da kake gani, dan adam ba zai iya rayuwa sai da ruwa. Nawa kuke biya kuɗin ruwa?
Fi sabilillah. Sai dai mutum yana son mai sanyi.
Sai sa nan kasa. Kuma nan kasa. Nawa kuke biya? Ina fata an gane kyau. Ma'ana lafiya. Dan adam ba zai iya rayuwa kyau ba lafiya. To nawa kuke biya lafiyar da Allah ya baka? To saboda ka ga duk wannan Allah madaukakin sarki yana maka domin ka lura cewa shi fa ya halicce ka dan bauta ne. Idan fa kana so ka wani lafiya shine ka bauta wa Allah shi kadai. Duk yadda za a yi kake wa Allah shirka, duk yadda za a yi, duk ma da a kaɗa a raya a buga a daka a niƙa, wallahi ka riƙe wa Allah shirka, ka bauta wa Allah shi kadai. Duk aikin da za ka yi ka tsarkake zuciyarka kai don Allah. Duk abin da za ka yi ko a cikin gida ko a wajen gida ko a makota, kowa za ka yi wa kai don Allah. Idan ba ke don Allah ba, to ka samu matsala. Shi dan adam da kake gani duk inda ka kai don ka burge shi, shi ba a burge shi, ba a burge dan adam shi. Sai ka je ka gama ka kore wanda kai ne shi ko sai zabi ka. Daga dutse shi ko ba dan Allah ya ba.
Ya ɓata maka aiki.
Yi. To ko da ma ba sai ba dan Allah kai ba. Ka yi don shi ne, ya goshe ne. To amma in kai don Allah, shi Allah baya butulci. Shi Allah baya butulci. Shi Allah baya mantuwa. Shi duk abin da kai don Allah, Allah nan yana bibiya kuma sai ya biya. To shi sa duk wanda yake don Allah ya huta. Duk wanda yake don Allah ya huta. Duk wanda yake don Allah ya huta. Duk abin da zaka yi in baka yi don Allah ba ka samu matsala. Muna addu'a Ubangiji ya ba mu ikon gyara zukatan mu. Allah ka ba mu ikon tsarkake ayyukan mu. Allah duk abin da za mu yi, Allah ka ba mu ikon mu kai. Allah duk abin da za mu yi, Allah ka ba mu ikon mu kai. Allah muna roƙonka wannan wata da ka kaddara rayukan muka shigo da rai da lafiya, muna roƙonka ya Ubangiji ka tausaya mana, ka ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah ka ba mu iko, ka ba mu lafiyar da za mu yi abin da ya dace wajen neman yardanka ya Ubangiji. Ko muna roƙonka Allah duk ibadun da za mu gabatar Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mana ayyuka da kyawun ayyukan mu. Ɗan uwanmu da suka gabata muna roƙon Allah ka ji kansu da gafara. Za mu manta da irin abubuwan da waɗansu cikin manyan manyan a wannan masallaci suka yi mana lokacin rayuwarsu a ila a wajen abu algamla an can Malam Tukur ladanin mu, ladanin sunna. Allahu akbar. Allah sarki Malam Tukur. Wallahi da yanzu ina nan, ina nan, ina nan wajen shi.
Ina yi.
Nan ne. Suna da yawa. Allah ka jikan shi da gafara.
Arma.
Akwai man salim dattijo ina zama a can waje ga Alhaji Rabi.
Kafin.
Da yana rayu da yanzu da can waje. Ba wani mutum ina kan da.
Tana tana wuzi ko?
Eh, Alhaji Rabi. Kaga ba mun ya zama shi.
Ƙwarai.
Kun duba shi kuma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a Allah ya kyautata hukuncin sa.
Sani.
Da Sani Kunisha.
Nan yake zama.
A wurin zaman shi ne shi. Cewa Allah ya kamar rayuwarsa. Duka da suna da waɗannan mutanen da yanzu su ba cikin masallaci. Muna addu'a Allah ya tsare su da gafara da dukkan sauran ƴan uwa waɗanda muke tare da su, Allah ya kamar rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ta zama makomarsu. Inna ma ajalin ya zo, Allah ka samu cika da imani. Muke so.
Akan Allah, assalamu alaikum. Kafin a yi addu'a, akwai buƙatuwan tsokaci akan abubuwan da ke faruwa a yau. Yau na shiga gaisuwa wurin hakimi. Mun sallama, za mu sallama sai ce tsaya. Akwai wani kes za a zo shi yanzu. Abin tashi hankali ne gaskiya. Wani matashi a satin shekaran jiya Asabar, daga ƙarfe 4:30 zuwa 5 nan tsakanin da magirgiri, kayan dai haɗi da yaro ya je na tona rami zai binne yaron da ran shi. Wallahi da ran shi. Wannan yanzu za ka ɗauka kai ina baka labari ne. Wannan abun a gabana aka yi kesin yau, aka kira DSS, NGTF su kamo shi, suka riƙe shi. Yaron ɗan maƙocin shi ne. Da yamma ake gaya maka.
Da ranar Allah
An yi juyi duk yadda za a yi, an hukunta shi, ya faɗi wanda ya sa shi ko bokan da ya ba shi sa'a. Wallahi mala ya ƙi faɗi. Wata irin musiba muke ciki. An kuma ma kawai mutum da ran shi, yaro da ran shi. Yanzu dai yaron na asibiti saboda yaron yana aman kumfa, jini na fita ta hancin shi, ya cika wandon shi da kashi. Wasu sun je kewaya gona haka su ga abin da ke faruwa. Wata irin musiba muke ciki haka. Gaskiya mu ƙara gode ma Allah kuma ta kayan ɗan. Amma wannan shine labarin. Akwai buƙatun mu tsaya mai nazari. Allah shi kyauta.
Shi wannan al'amarin da kuke gani rayuwa ce da muke ciki a cikin ƙasa, kowa ya ɗauka kawai dole sai ya yi kuɗi zai zama lafiya. Babban matsalar ƙasar shi ne malaman tsubu. A yanzu ka ga a ce ka je ka binne yaron garin shi, sannan za ka samu kuɗi ko ka cimma biyan buƙatar ka, me kake nema a duniya? Kuma ɗan maƙocin ka ne a anguwarsu, ga shagon shi ga gidan yaro, kuma ya ce mai zo mu je karkar gona, mu je karkar shi kenan. Ya ji zai halaka, zai salwantar da shi saboda rayuwarsa, saboda shi rayuwarsa ta matsala rayuwarsa.
Kila ma shi riƙe mashi ba
Wannan wani to wannan rayuwar fa ita ce muke ciki a yanzu. Kuma wai a ce wannan al'ummar wai tana so Allah madaukakin sarki saurare ta. Na rantse muku da Allah, in ba don ƙananan yara da ke cikin mu ba da mata da dabbobi, ina ga maka ruwan shan ne gari ma duniya. Abin da ya faru kwanakin baya a sabon kullum mun je ganin abin ya faru jiya, yau muka je garin. Wannan fa kawai shi ma wai ya ɗauke shi da yamma fa zai kai shi wani wuri dan yana goyi ne. Shi kenan kwana ba a gaishe ba, kwana a gida yaron. Yana da matan shi da 'ya'ya. Gari ya waye bai kwana a gida ba. Aka fita neman shi, aka nemi sama da ƙasa rasa. Wanda ya kashe shi haka shi aka fita nema. Sai wani ce kai jiya na gaji da yamma goyawa. Ji da yamma na gaya goyawa ya goyawa ya goyawa. To ya kuma kan tafi da shi ake nema. Ya je ya sa a haɗa shi da ‘yan bula suka yi suka kama shi, suna fara dukan shi, ya ce a a shi zai je nuna. Suna zuwa ya je nuna inda gawar take, sai sun saki hanyar su shiga da shi cikin wani daji, sun mai yankan rago sun yanka shi. Bayan sun yanka shi kuma sun ɗibo kara da ice sun sako da gawa.
Su ba ma kuɗi sai an saba.
Mashin ɗin kuma tsoho ne, na mashin ɗin yana can wani taɓa shi dabbar dubu da shi.
Kuma yana ba da haƙuri don Allah bai ruwa wallahi bai saki.
Wala kun fi kisa hayat.
Haka ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce muku shi ba abin da yasa ya ce in aka in mutum ya kashe a kashe shi saboda Qur'ani. Duk wanda sai in ya kashe a kashe shi zai je kashe wani?
Duk wanda ya kashe.
Wanda Wanda ke suka rataye shi suka kashe shi. Akwai wani abu ya faru kwana kwanan nan a wani ƙauye nan, ba zan faɗi sunan garin ba. Aminu shi ne fa irin gari ya kulle sai zai sai ka bige haƙo kuza. Sai Allah ya taimake shi ya samu ya haƙo irin mai kyau tsarin da ake so. Ya sai su naira miliyan 3. Ya zo da miliyan 3 gidansu, ba wanda ya san ya zo suna ɗan shi ƙwaya ɗaya. Sai ya zo da kuɗin, sai abokin shi ya kira shi har ɗakin matan nashi shi.
Ya gaya mai har
Ya gaya shi, ya fito da miliyan 3 ko zuwa ga gaban shi. Sai aboki da kaga abin da Allah ya yi. Miliyan 3 ne ce wallahi miliyan 3. Yanzu tafiya ka samu miliyan 3 ce wallahi miliyan 3. Wallahi wani tun ba da nake so in sai mashin 300,000 dan gaba dan asaba abin ya gagara. Ka shi kai Allah ce da ka hauri. Sai ce haba wani yanzu Allah ya miliyan 3 a yadda muke da kai ba shi 300,000 ta gare ka. Ya ɗauki naira 300,000 ne ta kai a matan shi ba shi.
Bukatar shi ta biya shi.
Eh. Amma yana tashi ya je ya haɗa kai da ɗan iska cikin dare suka zo directly ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da kuɗin suke. Suka samu mata suka wata duka ta shi mata suka kuɗi ba kuɗi ake ce a ai jin yake rawa kuɗi. Ta ce duka fuskar sa abu ne yake, amma shi fuskar shi akwai yake. Eh. Sannan kowa ya magana amma kuma shi ya ƙi magana. Saboda ana zuwa suka kama suka kashe shi. Ya kuɗin ne. Da suka sun nan bai bashi 100,000 a cikin kuɗin. Kuma yanzu ya kashe a ɗakin da kashe a kashe shi. An zo bai an tafi makabarta da safe an binne shi. Shi ne da an watsa an basa makabarta da kuka akan kabarin.
Kuma
matan ta kira wasu ta ce yaro ne kuma ne da wani ba. Saboda cikin mutanen da suka kashe shi na gane tafiyar shi. Na gane tafiyar shi. Sannan kowa ya magana ko shi ya ƙi magana. Ni fa ina zargin shi ba. Suka yi suka dashi da yana sun taso tun da sun kai shi a makabarta na kan gari zai fita guje.
Inda gaskiya kana juya mutuwa abokin ka? Ai baka san shi ba.
Suka dafa shi. Suka dafa shi ba ɗan ya fita a guje. Suka bi shi.
Kaki.
Ta fara haƙuri wallahi tallahi wa rabbi ya mutu dan Allah ya mishi haƙuri. Wannan bijin halin da muke ciki, mutum ɗaya wanda za ka aminta da shi a duniya sai ka yi maka rasa. Mutum ɗaya. Mutumin da ka za ka hira da shi ɗakin matanka. Duk duniya ba wanda sai ya zo da kuɗin nan daga shi sai matan shi.
Kuma ya biya maka.
Kuma yanzu ya ɗauki 100,000 a cikin kuɗin ya bashi. Kuma a cikin dare kuma ya kashe shi. Wannan fa shi ne irin halin da muke ciki. So idan za mu gyara tsakaninmu da Allah mu gyara. Shi saboda Allah duk abin da mutum ya mishi don Allah. Duk abin da za ka yi don Allah. Wannan rayuwar da kuke gani mun riga mun zo wani hali mun zo wani mataki da mutane suna ganin cewa dole dole kawai sai sun yi kuɗi da suke rayuwa. Mutum nawa ne suka rayu sun gama lafiya ba su da ko sisi? Mutum nawa ka sani kai? Wane ne ya gaya muku cewa sai an yi kuɗi ake samun nutsuwa? Nutsuwan zuciya Allah ne mai ba da shi.
Wato akramakallah, in an ga laifin jaki, in an daki nan a daki nan, mutane suna da matsala a karan kansu, amma kashi 2 cikin 3 da gudunmawar gwamnati akan matsalar.
To ita yanzu misali, yanzu wanda ya bayan mutane shi Allah ya ce maka ko zai tambaya a farko ko gwamnati.
Shi ne.
Kuma wannan idan gwamnati kun sani mafi yawan shugabannin matsafa ne, mafi yawa akwai na kirki a cikin su, Allah ya saka musu alheri, Allah ya tsare su, amma akwai matsafa da yawa a ciki. Ya za a yi mutum ya je ya tsafi ya zo ya ci kunya zaka shi ne maka adalci? Shi ya san mutum ya tafi kai kuma ya baka kai aje ka tafi aljanna. Yana hauka ne? Ko ba dan gane da kyau. Sai ku ya aka yi da irin yanayin da Allah kuke ciki kuma tawo Allah shi ne kawai abin da zai kawo zaman lafiya da maslaha a cikin wannan ƙasa. Amma duk inda kuke tunanin wani ɗan wani za a samu sauci gaba, a'a, sai sauƙin mu ne za mu koma gurin Allah mu roki Allah sauƙi. Mu gyara tsakaninmu da Allah, kuma ka gyara ka gane cewa ba ka san ɗan uwanka shiga cikin matsala, balle kuma a ce wai kai ne za ka je ba a ciki. Kuna kallon da mutum ya je ya kashe shi, ƴaƴan shi da su marayu, matan shi da su zawarawa, ɗan uwan shi akwai masu rauni, yanzu ya sa dole su ɗauki nauyin da za ba su ɗauka. Saboda shi shi kaɗai je rayu iyalin shi.
Shi ma kuma yanzu ga shi ya jefa.
To ga shi ma ga shi kuɗaɗen shi, shi ma kashe jama'a shi. Sai haka muna ba mu juna shawara mu ji tsoron Allah.
Mu inganta rayuwar mu, duk abin da mutum zai kasancewa dai ita wannan duniyar akwai ranar barinta. Ko san wannan duniyar akwai ranar barinta. An sa lokaci lokaci kawai muke jira. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko abin da zai faru ke. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.